بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Alarama Idris Abdulrahman Gashuwa kenan muka ji abin da ya karanta muna na Alkur'ani. Kamar da na ambata, yanzu za mu ji shiga mai malamai Imam Umar Mai Dama.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo rayuwarmu a cikin wannan wata mai alhorma, watan Ramadana. Kuma Allah ya kawo mu wannan rana da wannan lokaci da Allah ya ba mu ikon kawo ziyara a wannan gida da wannan masallaci, gidan ɗaya daga cikin manyan malamanmu waɗanda Allah ya albarkaci wannan ƙungiya da samun su tun farkon gwagwarmaya, kuma Allah ya wa rayuwa albarka hayyo ana yi, shine Sheikh Bello Aliyu Yabo. Makasudin tahowar munan, wato kamar da kuka sani, wato ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Balalau yakan tura mallamai jiha-jiha domin gudanar da wa'azin tafsirin Ramadan, wa'azin tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan. To bana a wannan shekara Allah ya ƙaddarci an turo muna ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Malam Aliyu Sani Adarawa, wanda yake ma'arufi ne a wajenmu. To taho shi nan Sokoto da taho malam dai, kamin ma muhara tsara wannan ziyara, mun zo mun gaisa da shi, ya ce, "Malam, do Allah a kai ni in ziyarci Mallam Bello." Ni ce ba shi ɗai ba, ni ce ba shi ɗai ba, ai da ma akwai wannan ziyara, don ziyara tana da amfani ƙwarai, tana sa waton danƙon zumunci da kuma ƙara fahimtar juna da ƙara zumunci tsakankanin mabiya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a taƙaice mun kawo wannan ziyara ne domin ƙara jaddada addu'anmu da goyon bayanmu ga wannan malami namu, Malam Bello Aliyu Yabo. Allah saka mishi da alkhairi, Kuma muna roƙon Allah, muna fata alkhairi, Allah wa rayuwar wannan bawan Allah, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ba shi lahiya. Gwagwarmayar da ake yi ta kira zuwa ga Ƙur'ani da sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara ƙarfafawa. Mun zo ne domin rako wannan malami namu domin ya haɗu da malaminmu, mu kuma mu ƙara fahimtar juna da wa juna fata alkhairi da addu'a alkhairi, saboda kowa bai san lokacin da za ta zo mai ba. Wata rana sai dai ka tuna kawa mutum addu'a. Don haka a taƙaice, akar makallahu, ga Malam Aliyu Muhammad Sani Adarawa da Adarama Abdurrahman Idris Abdurrahman Gashuwa sun kawo ma ziyara tare da mu domin ƙara danƙon zumunci da kuma neman shawarwari da addu'arka da kuma yi ma fata alkhairi. Muna roƙon Allah, yadda ka faro lahiya cikin nasara, Allah sa a ƙare lahiya. Don haka a taƙaice zan gabatar da Malam Aliyu Muhammad Sani Adarawa domin a malam ka ji abin da a ƙarin bayani game da wannan ziyara. Akramakallah, bismillah.
Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki da godiya Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya haɗa ni da fuska ta da ɗan uwana kuma malaminmu a cikin wannan sha'ani na da'awa, tare da ku 'yan uwana ɗalibai wanda ke nan kullum suna ta kwasa suna haɗewa. Ina fata ana haɗewa ko? Yawwa, Allah ya sanya mana albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da sauran malamanmu da alkhairi. Kamar yadda masu gabatarwa da sakatare da shugaban malamai namu ya gabatar, wannan ziyara ce ta musamman ta 'yan uwantaka ta aƙida, ta addini, ta aƙida, ta manhaji na sunna, wanda malam sananne ne ciki da waje akan wannan aiki. Muna yi masa murna da Allah ya taimake shi yake kan wannan aiki na da'awa, domin babu wani aiki da ya kai shi daraja, aikin da Allah ya zaɓi annabawa saboda shi. Saboda haka, kamar yadda aka saba, shugaban wannan ƙungiya ta mu ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda ke akan kujera yanzu, Sheikh Abdullahi Bala Lau, cikin aikin da suke tura mu yi a cikin da inda aka tura masu tafsir, to akwai umarnin a yi ƙoƙarin sada zumunci da 'yan uwa na da'awa da dukkan muhimman mutanen da suke taimakon addinin Musulunci da taimakon wannan da'awa. To don haka kuma ni dama nan gida ce, ina ganin wasu nan huskoki wanda mun san juna can wasu shekaru da suka wuce. Da na zo Sokoto karatu, sai da na shekara 5 sannan na ɗaga gaba. Saboda haka ga Sokoto ta zama gida insha Allah. Amma dai kan na ga ta ƙara gaba da yawa, ta wuce sani na yanzu. Yanzu sai dai a ɗauke ni kawai a ta yawo da ni, ban san inda aka hito ba, ban san inda za a ba. Muna fata Allah ya sanya albarka. To don haka shugabanni su Sheikh Abdullahi Bala Lau da su Sheikh wato Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, da su sakatare Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da shi shugaban kwamitin da'awa Sheikh Yaƙub Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, da sauran abokan aiki, suna gaida malam, suna gaida ɗalibai, suna gaida mutanen Sokoto, suna gaida Sokoto gaba ɗaya, kuma suna muku fatan alkhairi, kuma suna muku wasiya da tsoron Allah, musamman a cikin wannan aiki na da'awa.
Malam, ka sani cewa wannan aiki shine mafi daraja, to kuma yana da haɗari. Menene haɗarinsa? Ba ka da dama ka sa ra'ayinka ciki. Hadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yadda ya sa ra'ayin shi ba. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqada'na minhu al-watin. Kuma ya ce mashi wa ma 'ala rasul illa al-balagul mubin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yadda ya sa ra'ayin shi ba, saboda muhimmancin mai da'awa kada ya sa komi nashi, kada ya sa hushin shi, kada ya sa jin daɗin shi. Allah subhanahu wataala sai da ya tantance shi, ya ƙara wanke zuciyarsa, ya tura mala'ika Jibrilu aka fasa ƙirjin shi, aka cire, aka wanke, don ya zama ba komi ciki sai abin da Allah ya ce. Abin da Allah ya ce shi zai faɗa, abin da Allah bai so shi yake ƙi, inda Allah ya ce ai hushi ne yake hushi, inda Allah ya ce ai farin ciki ne yake farin ciki. To don haka mu yi taka tsantsan, mu zan masu taka tsantsan a cikin dukkan aikin da za mu yi na da'awa, ya zama manufanmu kenan neman yardan Allah. Allah ya taimake mu akan haka. Nan ina wasiya ga 'yan uwa ɗalibai. To a gaskiya ɗalibai, mu sani cewa mu ma mu sanya ilimin nan gaba, kuma in mun kama kan mu ɗiba kaɗan, mu yi ta ɗiba da yawa da yawa da yawa da yawa har mu wuce malam, ko ba haka ba? Abin da ake so kenan, kai ta karatu har ka wuce malam. Yawa, saboda haka wannan ilimi yana buƙatar zari, wannan ilimi yana buƙatar handama da haɗama a cikin shi. Kada a yi ɗan kaɗan a koma gida ko a buɗe zaure ko a buɗe wani reshe. A'a, a yi ta yi sai ka samu shaida, malamanka sun san ka fahimta, sannan ka je ka fuskanci wannan aiki. Wayannan almasailul arba'a da muka sani, al'ilmu wal amalu wad da'wa was sabr, to mu mai da hankali a gare su, mu tabbatar da mun fahimce su. Al'ilmu ma'arifatullah wa ma'arifatud din wa ma'arifatun nabi sallallahu alaihi wasallam ma'al bil adilla. Wannan shine ilimi. In aka ce ilimi a addini, na addini ake magana. Saboda haka mu yi ƙoƙari. A ƙarshe ina muku wasiya da kaina, mu riƙe wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Ilimi mai amfani shine wannan sanin Allah, sanin manzonsa, sanin addinin musulunci, shari'ar da Allah ya aiko mashi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗibi abin da ya kamata a ciki. In ma baka ɗiba da yawa da yawa ba, to wanda ya hau kanka, duka abin da ya hau kanka kana da masaniya a kan shi. Ya Allah ya ce a yi shi, me ya kamata ka yi? Muna fatan Allah shi ba mu ilimi mai amfani da kuma arziki mai kyau. Mu zan masu neman halas, mu haƙura da abin da Allah ya ba mu. Sannan mu zan mu nemi kuma amalan mutaqabbala, karɓaɓɓen aiki, shine wanda ya cika sharuɗan nan, wato al-ikhlas wa mutaba'atan nabi sallallahu alaihi wa sallam. Barakallahu li wa lakum. Ina cewa malam jazakumullahu khairan, taqabbalallahu minna wa minkum. Kuma gashi na zo masallacin malam, na ji AC na bugu na dama da hagu. Barakallahu lakum, Allah ƙara albarka.
Masha Allah, barakallah. Wato inda masallacin kusa da gidan malam kenan, da malam bai da matsala ga kowace sallah. Irin nan ne ana in AC na bugawa baka gane liman ya ja doguwar sura, sai da a yi ta tahiya. To Allah tabbatar mana da alkhairi. Mun saurari kalaman shugaban malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, sannan mun ji na Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa, wanda a yanzu shine tuta take riƙe gare shi bayan malaman da suka gabace shi kamar yadda ambata, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, a Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Farfesa Abdullahi Salih Pakistan, sannan da ai ga aiki nake nuhi, sannan kuma da Sheikh Umar Abubakar Jiga, yanzu kuma ga Malam Aliyu Muhammad Sani Adarawa shi ke gudanar da wannan aiki. Allah albarkaci rayuwa. Malam ya ce ya ji AC a masallaci. Ni ma yadda na san masallacin nan an wuce sani na. Da ban san ya yi girman haka ba, amma kamar yadda ka ce malam, Na ga ya zama wani katafare a yanzu. To Allah ya ƙara albarka. Yanzu za mu ji kalaman Sheikh Malam Bello Aliyu Yabo ga wannan ziyara da aka kawo masa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya raya mu zuwa ganin wannan lokaci. Yau muna 19 ga watan Ramadan ko? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1442. A samu wani ɗan agaji an shi wayan ta darakta. To, yau muna cike da farin ciki. Malamanmu kuma 'yan uwanmu kuma jagororinmu sun kawo mana ziyara. Ba zan ce baƙi ba, cikin waɗannan babu baƙo. Shekara 21 da sun kauce wannan majalisi sunan Malam Aliyu Adarawa mashahuri ne. To balle waɗanga da 'yan gida. Shugaban majalisar malamai na jiha Malam Umaru Mai Dama Shagari. Tun muna ƙuriciya tare an ka fara gwagwarmaya. Ƙwarai ko, babu inda ba mu shiga ba. Mun zo ya sun gayyace mu wa'azi wani ƙauyen Shagari, an ka zo an ka tara 'yan tauri. Wata rana ina riƙe dai da lasfika, 'yan an ka saro sai na duka haka. To muna roƙo Allah ya karɓa mana ayyukanmu. Ga babban malaminmu Malam Abubakar Silame, ga dokta, ga dai sauran mutane, ga darakta guda na agaji na jihar Sokoto. Duk dai ga sunan dai da sauran 'yan tawaga, ga sakatare Madalla da sauran dai waɗanda sun karakku malam. Cikinsu kamar yadda nace babu baƙo. 'Yan uwanmu ne, musamman wannan markazi namu kun san sunansa Markazus Sunna. Markazus Sunna shine sunan wannan majalisi. Sheikh Abubakar Jibril shi ya sami shi wannan sunan. Ƙwarai kuwa, asalin gidan gida ne, ga gidan nan daga baya, to nan fili ne yara kawai ke ƙwallo. Na Inyamuri ne. Kirista Allah ya mai baiwa sai ya koma Abuja da zama ya gina gida. To sai ya aiko ya ce zai sayar, ni ce ina saye. Allah ya taimaka min na saye gidan sai an kai masallaci. To wata rana ana gina masallaci bai tashi ƙwarai ba sai Mallam Abubakar Jibrin ya zo na ya ce me ake? Ni ce masallaci ne. Ce an sami shi suna? Ni ce a. Ya ce to na sami Markazus Sunna. Don haka Mallam Abubakar Jibrin Allah ya saka mishi da alkhairi shi ya sami shi. To kaga Markazus Sunna duk inda wani malami na sunna ko ɗalibi na sunna ya zo ai ba a ce mishi baƙo, ya zo gida. Madalla, don haka mun yi farin ciki ƙwarai game da wannan ziyarat. Mun yi farin ciki, muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ya buɗe wannan ƙofar, wanda ya asasa wannan sunna shine Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Don hakan ga ila yawmil qiyamah duk wanda ya zo ziyarar mu to sai an kai ma Malam Kabiru wannan ladat. Ƙwarai kuwa, shi ya asasa wannan sunna, shi ya raya wannan sunna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma dukkan mu mun ga amfanin da ke cikin wannan ziyarat. Kaga ba abin da shedan ke amfani da shi ya kawo rikici tsakanin musulmi kamar abin da Turawa ke kira communication gap. Nisa, inda duk an ka nisanta da juna, to nan shedan ke amfani da wannan nisan da an kai da juna yana jefa ƙananan maganganu, abin da ba komi ba sai ya mai sai wani abu. Amma sadda duk ya zan ana hulɗa da juna, ana cuɗanya da juna, da can wani ya ce wani ai kaza ne, to yanzu an ka gane su tare, kaga ashe wannan magana ta gushe, an turmuza hancin shedan. Ina fatar kun fahimta. Shi yasa wannan kan mu batta sai daga azumi sai azumi. A'a, haƙƙi ne gare mu. Yanzu kun ga yadda ƴan uwanmu haka kawo mana ziyara, to mu ma haƙƙi ne gare mu lokaci lokaci mu dinga kai musu ziyara. Ina fatar kun fahimta, don mu yi tarayya da su ga wannan ladar. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun taru kuma sun inganta game da falalar musulmi ya ziyarci ɗan uwansa musulmi. To mu yi ƙoƙari wannan falalar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa na musulmi ya ziyarci ɗan uwansa mu same ta mu ma. Su kun ga sun samu, muna yi musu addu'a ladar wannan ziyara Allah ya rubuta ta cikin mizanin kyawawan ayyukansu.
Kuma a madadin ɗalibai da sauran jagorori na Markazin Sunna, ina nuna farin cikinmu. Mun yi murna ƙwarai game da wannan ziyara, musamman babban malaminmu Sheikh Aliyu Adarawa. Sheikh Aliyu Adarawa Kwantagora, mazauni Kwantagora ne, shine shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izala na jihar Niger. To yanzu in ba ku sani ba, ku sani, mafi yawan mutanen nan duk ɗalibansa ne. Nan wannan unguwa tamu ta Gwiwa Locust cike take da mutanen Kwantagora, kuma almajiran Malla Aliyu Adarawa. Hasali ma wannan masallaci namu, limamanmu da liman da na'ibinsa duk 'yan Kwantagora ne, kuma duk almajiran malam ne. Don haka mu kullun dare da rana cikin cin fa'idojinsa muke. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan babban malami, kamar yadda an ka faro da kyau, Allah ya sa a ƙare da kyau. Allah ya ƙara mishi ilimi da ikhlasi da tabbata akan sunna. Sauran waɗanda sun karako shi, sauran malamanmu ga sunan da jagorori da kwamandan agaji da jama'arsa, muna roƙo irin ƙoƙarin da annan suna yi ma addini, babu dare babu rana. Allah kafi mu sani, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Da mu da su duka Allah ya haɗa mu cikin gidan aljanna. Shugabanninmu na ƙasa da ke wannan ƙoƙari, shekara duk su turo muna malami ya zo ya muna wa'azi, ba mu da abin da za mu biyan su illa mu yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sheikh Abdullahi Bala Lau da Sheikh Haruna Kabiru Haruna Gombe da sauran shika-shikan malaman nan namu na ƙasa, to ƙoƙarin da sun kai, Allah ɗaya zai biyan su. Tsakani da Allah, ko da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo, ƙungiyar ta dare, amma saboda Allah ya bashi mataimaka nagari. Kun san hadisi ya tabbata, hadisin na Aisha wanda Imamu Abu Dawud ya fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya dhakarahu, wa in dhakara a'anahu, wa idza arada Allahu bil amiri ghayra dhalika ja'ala lahu wazira su'in, in nasiya lam yudhakkirhu, wa in dhakara lam yu'inhu." Ma'anar hadisin, Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, to sai ya bashi waziri na gaskiya, ma'ana waziri na kirki. Wane ne waziri? Shine mataimaki. Duk wanda yake cikin majalisa ta shugaba waziri ne. Ina fatar kun fahimta. To in Allah na son shugaba da alkhairi, sai ya bashi waziri na ƙwarai. Me siffar waziri na ƙwarai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun san al'amarin mulki, abubuwa sun wa shugaba yawa, zai yi yawa wasu alkawarin wani aikin alkhairi sai ya manta. To daga cikin alamomi na waziri na ƙwarai shine in nasiya, in shugaba ya manta wani aikin alkhairi da ya so ya yi ko wani alkawarin da ya wa wasu, zakarahu, sai shi wazirin na ya tunatar da shi: "Shugaba, ka san muwa mutanen Sokoto alkawarin kaza da kaza." Ce, "A Allah shi ma albarka, wallahi na manta." Kaga ya tunatar da shi. Wa in zakara, in ma shugaba ya tuna, a anahu, sai waziri ya taimaka mai gazartar da abin. To wannan shine siffa ta siffofi na waziri na ƙwarai. Sai annabi ya ce in kuma Allah na nufin sabanin alkhairi ga shugaba, in Allah bai son shugaba da alkhairi, sai ya bashi mugun waziri. Me siffofin mugun waziri? In zakara, in shugaba ya, in nasiya, in shugaba ya manta wani aikin alkhairin da yawa wasu alkawari, lam yudhakkiruhu, wazir dama haka ne yake so, bai tunatar da shi. Ina fatar kun fahimta. Dama dan jin zahir lalura ne. Wa in zakara, in ma ya tuna, lam yu'inhu, bai taimaka mai gayi. To kaga da yake Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin shugaba Abdullahi Bala Lau da alkhairi, sai ya bashi wazirai na gari irin su Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Sheikh Yakubu Musa Kafancan, Sheikh Dr. Jalo Jalingo, Sheikh Abubakar Giro da sauran shika-shikan nan. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Wata rana ina zaune nan bakin masallaci, an yi sallar magariba 2016, sai ga Sheikh Abubakar Giro ya bugo mini waya. Ina ɗauka, mun ka gaisa, sai ya ce, "Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ke sun magana da kai." Nice, "Babbar magana, dan Shi'a ya ga buratai." Sun ce to ba shi. Mun ka gaisa da shugaba, ya ce don Allah muna da wata international conference wanda za mu gabatar Abuja, muna son ka yi ƙoƙari ka zo. Nace, "Shugaba, ka san ban da ƙoƙarin tafiye ta saboda ban da lafiya." Ya ce, "Na sani, amma dai ka yi ƙoƙari don Allah, matuƙar rashin lafiya bai rinjaye ka ba, muna son halartar ka." Nace, "To ku yi mini addu'a, insha Allah ta'ala zan zo."
To haka dai kuma haka an kawa duk wasu waɗanda aka ganin sun koma gefe, haka an kai musu, an ka jawo su ga international conference ɗin nan. Haka ya haɗa mu duka, kuma da bakin lokacin na haɗuwar sai ta haɗu, shikenan. Dama shedan ne kawai, shedan ne kawai ya sanya barna tsakanin mu. To Allah ya kunyata shedan. Da Allah ya tashi kunyata shedan, wa ya izo? Sai ya izo mana Sheikh Abdullahi Balalau. Don haka ya an turmuza hancin shedan. Yanzu in koma jin wata magana kuma. Don haka waɗannan shugabanni muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya, da mu da su duka Allah ya tabbatar da mu akan wannan sunna. Duk abin da ya saba ma sunna, Allah ka tsere mu daga faɗi ne ko aikata shi. A taƙaice dai mun yi farin ciki ƙwarai game da wannan ziyara. Allah ya saka muku da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, barakallah. Malam Sheikh Imam Gwagwarmaya Bello Aliyu Yabo kenan. Allah shiga ta malam. A jama'a, Allah albarkaci rayuwa. A kun ga wannan abinda malam ya faɗa da shi abinda malam ya faɗa, wato matsawan muna gehe-gehe, abin haka za ta hiya gehe-gehe. Amma wannan ziyara, wannan tuntuɓa, wannan ganin juna, ko da wani ɗan uwa ne ka ji abin da ba daidai ba, ka samu damar daga ka gashi. A Allah hakika nan ga malamanmu nan, akwai wani masallacin da na ji abin da ya faru sai ni ƙaurace ma masallacin. Da ina zuwa ana alifin ba'u, sai na ƙaurace. Sai 'yan kwamitin suka zo suka sa, "Malam, da kana zuwa masallacin mu?" Na ce, "Ƙwarai, don ga abin da ya faru." Suka ce, "Ka zo ka ji yadda abin ya faru?" Ni ce, "Ban zo ba." Suka ce, "To kai ma ka yi kuskure." Jama'a, ko ba haka ba ne? Kun ga daga ji sai ni jaye, kuma abin da suke faɗi gaskiya ne, kamata yi in tahi. Kuma ga aya ƙarara, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To kun ga irin wannan tsakani da Allah muna da shi, muna da irin wannan. Daga jin wani abu ko an haɗi wani abu, baka tuntubi mutum ka yi mai gyara ba, baka je ga ka gashi ba, baka je menene hujja ba, sai kawai ka ja naka daga. To kaga shi in ma ka kuskure to ya tahiwa, ka ƙara mai ƙarfin kuskure. Amma in kuskure ma ga ka gashi, to sai a fahimci juna ga yadda ya kamata. Irin in shi mai tsoma luddayi ne ga kunu mai zahi, sai ka ce a ɗan riƙa ɗan ɗebowa sama-sama. Eh, kun sa akwai masu tsoma luddayi ga kunu mai zahi kuma a ɗebo a ahwa, sai ka ce, "A to ai malam ya manta." Kun san tahiya inda an ka hito, ni an mai gabatarwa malam, amma sanda malam ya fara ɓaro ta sai ni a ai malam tarihi ne. Har yanzu akwai waɗanda ke da kasusuwan karatun malam, suna jini ne mai gabatar da malam. To Allah albarkaci rayuwa, tarayyar nan tana nan insha Allahu. To yan uwa, mun san ana azumi, kuma kamar shigar malamai a yanzu nan akwai inda yake gabatar da tafsiri da an yi azahar ƙarfe 2 zuwa 3. Shi ma malam yana buƙata ya tafi kafin hita tafsirin marece. Akwai waɗanda za su tafi su yi cehwane, mun san an yi albashi, wasu za su yi kaji da kwai da sauransu. To muna fata Allah kai mu gida al'alarama, sai a samu inda ya kamata aljanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.